Wankan janaba kuma sananne ne, siffarsa ɗaya da wanka na jinin biki, siffarsa ɗaya kuma da wanka na jinin haila. Abin da yake bambanta su ita ce niyya. Innamal a'malu binniyat wa innama likulli imrin ma nawa. Wajen janaba mutum zai niyyar wankan janaba, wajen biki haka, wajen haila kuma niyyar wankan haila, wajen biki niyyar wankan, shine bambanci. Amma siffar iri ɗaya. Farkon abin da mutum zai yi idan yana son ya yi cikakken wanka, kamilin wanka, farkon abin da mutum zai fara yi, ya karkato da bakin bokitin ko ya ɗebo ruwan a cikin mazubi ya wanke hannayensa sau uku. Idan ya wanke hannayensa sau uku, sannan sai ya tsoma hannunsa na dama ya kamfato ruwan, sai ya yi tsarki, ya wanke gabansa, in namiji ne in mace ne haka zai yi. Bayan ya riga ya tabbatar ya kammala tsarki, a wannan wurin tsarkin a lokacin zai kulla niyya. Ita kuma niyya a zuci take, ba a furta ta da baka. Dukkan niyya da zaka ji an ce Allahumma inni nawaitu kaza, bid'a ce, ba ta da asali cikin addini. Anniyatu mahalluha alqalb. Wannan wata mas'ala ce da an riga an yi ijma'i akan. Mutum zai kulla niyya a zuciyarsa ta niyyar irin wankan da zai yi. Lokacin da ka ɗebo ruwan zaka fara tsarki, zaka kulla niyya, ka kammala tsarki yanzu gaba ɗaya. Daga nan gurin sai ka yi alwala, irin alwalarka da kake yi ta sallah. Komai za ka yi na alwala in banda wanke kafa. Idan ka zo ka kammala komai, abin da ya rage wankin kafa, sai ka bar wankin kafa, ba za ka wanke ba. Sai ka ɗebo ruwa da tafin hannu na dama, sai ka zuba a kanka, ka tabbatar ya taɓa ko ina, ka ta wanki ɗaya kenan. Sai ka sake ɗebowa ka zuba, ka tabbatar ya taɓa ko ina, ka yi na biyu kenan. Ka sake ɗebowa karo na uku ka zuba, ka tabbatar ya taɓa ko ina, wato ka wanke kanka sau uku kenan. Wannan bai na maka yadda yake a sunna, domin kila ka ce ai ni ɗebowa nake cikin hannu biyu, ba mu ce wankan ka bai ba, amma dai da annabin yake nan cikin hannu ɗaya, kan fitowa ɗaya haka, tafin hannu ɗaya, har sai ya game ko ina akan komai yawan gashi, ka tabbatar ya taɓa ko ina, ba za a kai ruwan yayi gudu ba. Ka sake ɗebowa ko ki sake ɗebowa, haka za ka yi, haka za ki. Ka riga ka kammala wannan, ka wanke kanka ko ina ruwa ya taɓa. To daga nan gurin sai ka ci gaba da ɗebo ruwa da tafin hannunka guda biyu, in ma da wani kofi ne kake amfani, sai ka zuba a jikinka, game dukkan ko ina a jikinka. Mafi kyau ka fara da ɓangaren daman jikinka, sannan ɓangaren hagu na jikinka, ko ina ruwan ya taɓa. Taɓa ruwan nan ko ina shine abin da yake wajibi, amma ko ina sai ka cuɗa wannan ba wajibi ba ne. In ka cuɗa yayi, in baka cuɗa ba yayi. Abin da ake so ruwa ya taɓa. Domin idan aka ce ko ina sai ya taɓa, wani ne zai ba mu tabbas in ya taɓa ko ina a gadon bayan su da zuwan kan janaba? Akwai inda hannunka ba zai kai ba, kaga baka cuɗa ba. To sai yasa waɗanda suka ɗauki addal a matsayin wajibi, kaga har so sai ya samu wani kawai aka samu tawul sai a sa a riƙa ciki ana ta ba ruwan ba. Allah bai dora maka wannan, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Ka zama kamar mai wankan jego kana ta fama, ka zuba ruwa kawai. Dan hadisin manzo Allah ya summa afada al-ma'a ala jasadi, sai ya malala ruwa a jikin, ba wai tuka ba, ya malala, shine afada yufidu ifadatan, ma'ana ya malala ruwa a jikin. Idan ruwa ya gane ko ina a jikin, ka tabbatar ko ina ya taba, to shikenan sai ka zo sai ka wanke kafarka ta dama, ka wanke kafarka ta hagu, cikon alwalar. Shikenan ka gama wankan janaba. In ma wankan biki ne haka ne, in ma wankan waye wannan haka da zaki. Kar ki manta, farko mutum ya wanke hannunsa kafin ya shiga cikin ruwa, na biyu ya tsarki, a wurin yin tsarki zai niyya, sannan sai ya ne sai ya wanke kansa. Wajen wanke kai mustahabbi ne ba dole ba, mutum ya tsoma hannunsa cikin ruwa ba tare da ɗebo ruwan ba, sai ya sassa ya jijjiga ko ina gindin gashi, dan kowane gindin gashi ya koma yadda yake. Saboda lokacin da mutum ke kusantar iyalinsa, mani ke fita daga jikinsa, kusan ƙofar gashi tana buɗewa. To lokacin da ka tsoma kanka ɗin, ka tsoma hannayenka, ka jijjiga kowace ƙofar gashi ke ta rufe. Don idan baka haka ba sai ka fara zuba ruwa a kai to sai ya kasance kila ya shiga cikin kai, kila ya haifar da nauyin kanka, ko ka ji kamar ciwon kai ko wata masassara ko zazzaɓi ko na makamancin haka. Shine amfanin ka kasance ko ina. Ina fata an fahimta. To idan kai wannan kai cikakken wankan ka riga ka kammala, ka wanke kai, sai ka wanke dukkan jikinka, shikenan ka karasa alwalarka, shikenan. Kar ka manta alwala. Alwala din da cikakkiyar alwala tare da shaƙa ruwa tare da kurkure baki. Wannan shine cikakken wanka, sifa ta kamala kenan a wajen wanka. In ka ga dama za ka iya sifa ta jijiza a wajen wanka. Wankan da za a ce ya gamsar yayi, amma baka bi tsarin wankan.
Shine kana zuwa wato ainihin sai kai niyya sai kai tsarki. Lokacin da kai niyya kai tsarki, kila akwai tafki a gaban ka ko gulbi na tafiya, kawai sai kai tsallaka faɗa, ko swimming pool sai tsallaka faɗa, ko ka buɗe shawa ya zubo maka ko ina ya jike a jikinka ka kashe. To shi kenan sai ka ɗebi ruwa sai ka kurkure bakinka sai ka shaƙa a hanci sai ka shaƙa, ka gama wanka. Kaga dai ba alwala a cikin wannan wanka. To kuma in ka fito za ka sallah da shi ba sai kai alwala. Saboda alwala ƙaramin kari ne. Alwala ƙaramin kari ne, wanka babban kari ne. Ka'ida shi ne ƙaramin kari ya talata, ƙaramin karin ya narke cikin babban karin. Lokacin da ka kawar da babban datti, ƙaramin ya tafi. Kawar da ƙaramin baya gusar da babban, amma kawar da babban ya gusar da har ƙaramin. Kuma hadisi ya nuna haka cikin Sahih Muslim. Ko da magana. Hadisi ya nuna haka cikin Sahih Muslim. To da haka a nan gurin kaga cikin addinin musulunci akwai sauƙin al'amura. In wankan janaba ne, in wankan biki ne, in wankan haila ne, da duk dai siffar ba ta canjawa. Niyya ce kawai take canjawa. In mutum zai kama da wanka sai ya wancan da alwala da komai. In mutum a'a kawai sai wankan da za a ce ya isar, ya gamsar, ya wadatar, shikenan sai ya wannan. Kawai ya buɗe ruwa ya shiga shikenan ko ina shiga, amma ya tabbatar ya kurkure bakinsa, ya tabbatar ya shaƙa ruwa a hancinsa. Saboda yana daga cikin abin da ake kira game jiki da ruwa, wanda yake wajibi ne a cikin wanka, ya kasance ruwa ya shiga bakinka kuma ya shiga cikin kofofin hancinka. Kurkure baki da haka wajibi ne, ba wai mustahabi ba. Kurkure baki a cikin alwala da cikin wankan janaba duk wajibi ne. Haka shaƙa ruwa a cikin alwala da cikin wankan janaba dukkan sa wajibi ne. Dai idan baka shaƙa ruwa ba, ma'ana baka wanke fuska ba, ko ka wanke rabin fuska, saboda kofofin hanci suna cikin fuska. Sai da cewa waje ne su ba ciki ba ne, shi yasa kake ganin gashi a ciki. Haka kuma baki ma waje ne ba ciki ba ne, duk yana cikin fuska shi baki. Don saboda idan ya kasance wato ainihin mai azumi idan ya zuba ruwa a bakin ya riƙe bakin ya haka ko da tsawon awa ɗaya amma bai haɗe ba sai ya furzar, azumin sai nan ko ba nan. A ce baki waje ne ba ciki ba ne, inda ciki ne da ya sani. To duk abin da yake waje sai ka gama shi da ruwa wajen wankan janaba. A ce wanda ya wankan janaba bai kurkure baki ba, ma'ana ya bar lam'a kasuwa a cikin wankan. Haka wanda ya alwala bai kurkure baki bai taka ruwa ba, ya bar kasuwar lam'a wato kenan a cikin fuskar. Ina fata mun fahimta.